Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 70. Rana da Mamman ya dawo ya kira shi ya ce ya kai mata waya. Ƙiri-ƙiri ta ƙi karɓa. Sai ya ji ba daɗi, gashi ya rasa me ya mata. Sai ya fara tunanin zuwa Kano. Ranar Juma'a ya dare a Kano akan zai yi weekend a nan. Tana zaune a falo ya shigo, ko kallonsa ba ta yi ba. Cikin mamaki yake dubanta. Ya dire kayan hannunsa idanunsa a kanta. Halima, baki ganni ba ne? Ta kau da kanta. Duk da ya ji ba daɗi amma ya dake. Ya zauna kusa da ita yana murmushi. Idan laifi ne miki ki sanar da ni sai na baki haƙuri. Tashi sai ta bar shi a gurin, ya bi ta da kallo. Shi ma ya tashi ya shige ɗakinsa ya wanka, ya canza kaya, ya dawo falo. Ba ta falon, ya ɗan zauna shi kaɗai ko za ta shigo. Shiru, ganin ba ta da niyyar fitowa ya tashi ya nufi ɗakinta. Sai ya ji shi a kulle. Ransa ya ji ya ɓaci, sam ya tsani mace ta rufe masa ƙofa. Haka Aisha ta dinga yi masa. Ɗaya daga cikin abin da idan ya tana yake ƙara jin tsanarta a ransa. Komawa ɗakin sa ya kwanta, ga yunwa na cinsa. Ganin ba zai iya bacci ba ya tashi ya ɗauki makullin mota ya fice. Sai da ya ciko cikinsa ya dawo, ya shige ɗakinsa ya kwanta, har lokacin yana mamakin me yawa Halima haka. Da safe a falo ya tarar da ita ta ci kwalliya, ya dube ta yana murmushi, ran amarya ya daɗe. Wai laifi na yi ne? Ni ba amarya ba ce. Amaryar ai ka tafi da ita yawon duniya, ni ina zaune. Sai yanzu ya gane laifin da ya yi. To wa ya gaya mata? Ya zauna a kusa da ita. Wa ya gaya miki wannan maganar? Ta kau da kanta. Maganar duniya tana ɓoyuwa ne? In ban da abinki, idan an je da ita wata rana ai da ke za a je. Ni ba na so, ai ta tafiya da ita tunda ta fi ni matsayi. Ya san kishi ke damunta, ya so ma lallaɓa ta amma ta ƙi saukowa. Ina breakfast ɗina? Ban yi ba. Ta ba shi amsa. Sai yanzu ya gane da gaske take. Zuwa yanzu ransa ya gama ɓaci, ya sa kai ya fice. Gidansu ya je, a can ya karya ya wuce kasuwa. Sai magariba ya dawo shi da Mamman. Yana tare da shi har 10 na dare. Yana shiga bai bi ta kanta ba, ya shige ɗakinsa. Yau bata rufe ƙofar da ba tana jiran ya zo ya bata haƙuri, amma ta ji shi shiru. Haka ta dinga juyi ita kaɗai. Gashi jin kai ya hana ta zuwa inda yake. Da safe ta fito ta haɗa musu breakfast. Ta fito daga kicin ta haɗu da shi cikin shirinsa. Fuskarsa a ɗaure ya dube ta tare da dire mata kuɗi akan kujera. Zan wuce. Cikin mamaki take dubansa, dan ita ta ɗan sauko. Za ta yi magana ta ga har ya kama hanyar waje. Ta ɗan ɗaga murya, ga breakfast ɗinka. Yana jin ta ya mata banza ya fice. Zaunawa ta yi tana zubar da hawaye cikin takaici. Bata taɓa tunanin yau zai koma ba. Sannan ta ɗauka zai biyo ta ya dinga lallashinta, har ta sauko su shirya. Sai ta tar da saɓanin hakan. San bata ji daɗin hakan ba. Amma ya za ta yi, tana ji tana gani ya ficewarsa. Dan da ya dawo bai ƙara kiran Halima ba, abin ya dame ta, da kanta ta dinga tura masa saƙon ya yi haƙuri. Tun yana share ta har ya haƙura, amma ya ce idan ya ƙara dawowa dole ne su zauna su yi magana, don akwai halayenta da yawa waɗanda ba zai iya ɗaukar su ba. Ahmad da Yasmin sai shirye-shiryen biki ake yi. Duk abin da ta ce za ta yi sai ya bata daidai ƙarfinsa. Yana ta shirye-shiryen dawowa sallah babba Katsina, don duk hankalinsa yana kan Ummul Khairi. Malam Sani ya ci gaba da cutar Alhaji Aliyu, wanda zuwa yanzu sai dai su cire ya'uwar kuɗin su rage bashin banki. Abin ya fara damunsa inda ya sa masa ido sosai. Yanzu shi yake zama a yi cinikin a gabansa ya amshi kuɗinsa. Rana an yi ciniki da yawa ya adana kuɗin a inda yake sai da gas ɗin. Sun dawo gida Malam Sani ya faki idon kowa da daddare ya tafi da niyyar ya kwashe kuɗin. Da safe a ce barayi ne suka zo suka kwashe. Ikon Allah yana cikin gurin ya ɗebi kuɗin sai ganin yayi wuta ta tashi a gurin. Tuni ya fara ihu yana neman taimako. Kafin mutane su ankara gurin ya kama da wuta. Tuni hankalin mutane ya kai gurin, amma maimakon a yi ƙoƙarin kashe wutar, kowa ya kama gabansa. Dan yanda ka san bom, haka wutar ke tashi. Alhaji Aliyu yana bacci aka yi masa waya ana sanar da shi abin da ya faru. Ya tashi a firgice yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajiya da ke gefensa tana faɗin lafiya Alhaji. Hajiya, gurin da muke sai da gas ne ya kama da wuta. Ta miƙe cikin firgici. Garin yaya Alhaji? Ina zan sani Hajiya, ni da nake nan. Ya tashi ya fito. Ina za ka je a daren nan? Dan dole ka yi haƙuri dai gari ya waye. Ba zai yiwu ba Amina, dole in tafi. Idan ka je babu abin da za ka iya yi, haƙurin dai za ka yi ko da zuwa asuba ne. Da ƙyar ya sallah ya ɗauki motar Aisha ya fita. Kusan gaba ɗaya unguwar a hargitse take. Jama'a duk an furfuto. Ba inda ake sai da gas ɗin kawai ba, har maƙotan gurin ya ƙone. Yana tsaye daga nesa yana kallon ikon Allah. Kowa mamakin abin da ya tashi wuta a gurin yake yi. Dan gas baya tashi shi kaɗai, dole sai da wuta. An dai yi sa'a bata ci rai ba, a tunaninsa kenan. Ba abin da ya fita da masa hankali irin kuɗin banki da ya ranta. Daga gas ɗin har cinikin da aka yi sun ƙone. Sai maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake yi.
Dan shi kaɗai ya san yadda yake ji a ransa. Wayar Malam Sani ya fara kira, sai dai wayar tashi a kashe. Ya kira ya fa a ƙirga amma a kashe, daga ƙarshe dai haka ya haƙura. Jama'a aka taru sai faman jimanta masa ake, wasu na masa jaje, yayin da wasu ke masa masifar ya ja masa asara, har da masu faɗin sai ya biya su, ba tare da la'akari da irin asarar da shi ya yi ba. Sai Azahar ya shigo gida jikinsa a sanye, har lokacin ya kasa samun Malam Sani a waya. Ji yake yi kamar ya sa kuka. Matansa suka kewaye shi suna jajanta masa abin da ya faru, da cewa ya yarda da kaddara. Ya dube su. Na fa gaya muku kuɗin nan rantar su na yi. Hajiya Rabi ta ce, shi wanda ya baka kuɗin ai zai ji abin da ya same ka, idan kuma yana musu sai ya je ya gani. Dole ya haƙura a biya shi a hankali. Ba zai haƙura ba Hajiya, ya faɗa cikin sauri. Hajiya Amina ta ce, amma ko da ya cika mara imani. Wannan abu ya same ka amma ya dage sai an bashi kuɗinsa? Ya lura ba za su gane ba, ya yanke shawarar da gaya musu gaskiya kawai. Bashin banki fa na karɓa. Duk sai da na ba da jinginar gidan nan sannan aka bani. A tare suka saki salati har Anta Hasiya. Gabaki ɗayansu suka yo kansa suna faɗa. Ya yi musu shiru don ya san bai kyauta ba. Amma kuma ai duk dan su da 'ya'yansu yake yi, sannan bai san hakan za ta faru ba. Tashi ya ba su guri, haka suka ci gaba da tattauna magana a tsakaninsu. Kowace tana cikin tashin hankalin inda za ta koma da 'ya'yanta, dan banki ba su san asara ba, tuni za su yi waje da su. Sanda labari ya zo kunnen Aisha, ita ma ta shiga damuwa sosai, dan dama da tata damuwar sai ta ƙaru akan wadda take ciki. Wannan karan ma ta kanan ya fara biyowa. Halima an ci uwar kwalliya ana jiran mai gida. Sanda ya shigo fuskarsa ba yabo ba fallasa, ta miƙe tana masa sannu da zuwa. Dan yanayin da ta lura da shi yasa ta kasa rungumarsa kamar yadda ta saba. Ya zauna, ta nufi kicin ta kawo masa ruwa da zoɓo. Ya karɓa ya sha, har lokacin ya ƙi sakin fuskarsa. A sanyaye ta ce, "A kawo maka abinci ko za ka fara wanka?" "Eh, wanka zan yi." Ya miƙe ya shige ɗaki. Da ya wankan ma ƙin fitowa ya yi, sai da ta ji shi shiru ta bi shi ɗaki, ta tarar da shi a kwance. Waya yake yi da Ummu, inda yake sanar da ita zai dawo ranar Alhamis. Ta zauna a gefensa har ya gama wayar. "Na ji ka shiru ne. To akwai wani abu ne?" "Maganar abincin. Sai an jima." Ya faɗa tare da juya mata baya. Tabbas abin da ta yi masa wancan zuwan ne yake son ramawa. Ta koma ɓangaren da ya juya kansa. "Kamar na baka haƙuri fa." Ya yi shiru. "Don Allah ka yi haƙuri. Jin ka yi tafiya da matarka ne sa na kasa dannewa. Kuma abin da ya ƙara ɓata min rai da ka dawo maimakon ka dawo ta nan, sai kai wucewarka gurin aikinka." Ya dube ta, ta share hawaye. Mata akwai saurin kuka, musamman Aisha. Bai taɓa ganin mai saurin kuka irin ta ba. Ya tashi zaune. "Amma ke abin da kika yi min kin kyauta? Na ga sama nake da ke, sannan mijinki ne ni, a ƙarƙashi na kike. Amma na tausasa murya na ce miki ga min laifin da na yi miki, na baki haƙuri. Sai kika tashi kika ƙyale ni a gurin. Ban yi zuciya ba haka na dinga bibiya ki dan mu shirya. Ganin haka shine hada rufe min ɗaki. Abin da na fi tsana kenan. To kai haƙuri, ba zan sake ba." Dole ya shiru yana kallon ta. Ba wai haushinta yake ji yanzu ba. Ya yi haka ne kawai don ya nuna mata ɓacin ransa akan abin da ta yi masa. "To na ji na haƙura, amma ki sani, duk abin da zai haɗa mu kada ki sake na kira ki a waya ki ki ɗagawa. Dan za ki saka ni cikin damuwa da dinga tunanin ko ba lafiya ba. Tunda ke kaɗai ce a gidan, ballantana na kira wani na jiya kike ciki. Sannan bana so da zarar wani abu ya haɗa ni da ke ki dinga kulle min ƙofa. Sai abu na uku, ki hana ni abinci alhalin ni na siya. Baki san barin miji da yunwa yana sa mace ta fita daga ran mijinta ba?" Shiru tai tana sauraron sa. "Naji, zan kiyaye insha Allah. Amma tashi mu je ka ci abinci." Hannu ya sa ya ɗan jata jikinsa. "Ban shigo da yunwa ba, an jima na ci." Da yake ita ma ta daɗe rabanta da shi, bata jazare ba ta ba da kai. Wannan karan ma bi ga sallah ya wuce Katsina. Sun haɗu a falon anti shi da yara ana ta raha, amma fa duk hankalinsa yana kan Ummul Khairi. Ya daure ya miƙe, "Anti, bari na ƙarasa." Har ya miƙe ta ce, "Ummu fa tana nan." Cikin mamaki yake dubanta. Tunda ba ta da lafiya ta dawo nan gabaki ɗaya, yanzu ma tana bacci ne da ka ganta. "Anti, bari na leƙo ta." "A'a, kar ka tashe ta ta tashi da ciwon kai." Yayi murmushi, lalle yar gatan anti. "Ba zan tashe ta ba, bari na leƙo ta." Bai jira ta yi magana ba ya nufi ɗakin antin. Tana kwance ya shigo, idanunsa akan ta har ya ƙarasa inda take. Ganin yadda ta rame ya ji tausayinta. Kusa da ita ya zo ya zauna, ya sa hannu yana shafar gefen kuncinta. A hankali ta dinga buɗe ido, tana ganin sa ta saki murmushi. Ta yunƙura ta tashi zaune, ta faɗa kansa. Ya sa hannu biyu ya rungume ta. "Ka san kuwa da tunaninka ne baccin nan? Tunda ka ce min zaka taho, na yi na yi da anta ta bar ni na je fat ina na maka girki ta hana ni. Na hutar da ke uwar alkhairi, ki ji da kanki kawai." Ta ce, "Wallahi uncle ina shan wahala, ba komai nake son ci ba. Abin da ya fi damuna amai, ko ƙanshin abinci na ji sai na yi amai." Ya ƙara janta jikinsa.
Ki yi haƙuri, za ki daina idan yi ƙwari. Jin motsin anti ta nufo ɗakin, ta ja kanta da sauri gefe. Shi dariya ma ta bashi. Dan da alamu ma shi ko a jikinsa da antin za ta shigo ta same su a haka. Tashi ka fita, kar ka dame ta. Ganinta a zaune sa ta ce, "Au, sai da ka tashe tan kenan." Ya miƙe yana faɗin, da kanta ta tashi. Yana zuwa fat ɗinsu ita ma ta shigo. A haka ta taimaka masa ya wanka, suka fito falo suna ta hirarsu. Abin gwanin sha'awa, su kansu mamakin junansu suke yi. Yanda aka yi auren ba sa son juna, amma yanzu kamar su haɗiye junansu. Kamar wancan karan, yau ma ya je ganin Sultan, bai ga Aisha ba, sannan bai neme ta ba. Ita ma ta daure ta ki fitowa inda yake. Har ya tafi, amma kuma fa a ransa ya ji ba daɗi, dan ya san bai kyauta ba. Ko ba abin da ya haɗa shi da Aisha, daraja tana shayar masa da ɗansa, ya kamata a ce ya neme ta ya ji lafiyarta. Sanda ya koma gida duk sai ya damu kansa da tunani, yana ganin bai kyauta ba. Dan duk yanda ya share kasawa yi, washe gari ya shirya momi suka tafi gidan. Hajiya ta iske ta har ɗakinta, tana kwance shiru ita kaɗai, ta san tunani take yi, wanda ba ta raba ɗaya biyu shine yake wahalar da ita, kuma yake sa ta ramewa. Ta zauna kusa da ita. Kina nan kina sana'ar taki ko? Dan Allah Aisha, ki share lamarin Ahmad, ki koma kamar da. Wato ki dinga walwala ki da wasa da dariya kamar kowa. Ta tashi zaune. Jiya kin burge ni da bai neme ki ba, ke ma kuma kika share shi, haka zaki dinga yi masa. Don wani lokacin idan kana nuna damuwarka da mutum sai ya dinga kwaɗa kanka da ƙasa. Yanzu tashi ki wankan ki, ki sa kayan sallar ki, ki fito falo cikin mutane. Ai hira, ai wasa da dariya da ke. Ta amsa mata da to ne, amma babu magana hira da wasa da dariya. Za dai ta fito ta shiga cikin mutane, ila hakan ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta. Cikin lokaci kankani ta shirya cikin wani baƙin lace ɗinkin doguwar riga mai kyau. Ta yi kyau, amma fa ta rame sosai. Har da ƙashin wuya. Ta ƙurawa kanta ido a cikin madubi. Idanunta suka kawo ƙwalla, ta yi saurin mai da shi, don kar ma ta ɓata kwalliyarta. Falon ta fito kamar yadda Hajiyan ta ce mata. Sultan na tare da yara. Shi shadda ce a jikinsa, riga da wando, tare da Ahmad suka ɗinka. Yana ganin ta fito ya nufo ta. Ta zauna, ya fara yunƙurin sai ya hau kan ƙafarta. Ta ɗauke shi, sai ya fara jan wuyan rigar ta ƙasa, ta san me yake nufi. Ta gyara ta miƙa masa abincinsa. Ya fara sha Ahmad ya shigo shi da Momi. Kallo ɗaya Aisha ta yi masa ta kau da kanta. Ya zo ya zauna, yara suka yi kansa suna masa sane da zuwa. Muryarsa kawai Sultan ya ji, ya saki abincinsa ya diro daga kan ƙafarta, ya nufi inda yake. Da sauri ya ɗauke shi. "Babana, ka yi kyau." Ya ɗago ya sake kallon inda Aishan take. Sai ya ga wayan ta bar gurin. A ransa ya ce, yanzu kuma gudunsa take yi kenan. Ya dire Sultan cikin yara ya nufi ɗakin nata.
Kan gado ta zauna ta ɗauko wayarta tana ɗan daddanawa. Sai ganin mutum ta yi. Ta ɗaga kai tana kallonsa. Yadda ya ɗaure fuska ita ma haka ta yi. "Ina kwana?" Ta ce da shi. Bai amsa bai zauna a kujerar gaban madubi yana fuskantar ta. "Kin gani kin wani gudu ɗaki sai ka ce kin ga dodo." Ta sunkuyar da kanta ba tare da ta ce komai ba. "Kin san magana da ni ya zame miki dole ko? Tunda da ajiya ta a gurinki. Don haka ki daina guduna. Sanda na zo na ɗauke ɗana ba za ki sake ganina ba." Cikin dakewa ta ce, "Gani ne baka son ganina, shi yasa na bar gurin. Jiya da ka zo ai iya ɗan naka ka gani ka bar gidan. Sannan magana ɗauke Sultan, ko yanzu kake so gashi nan ka ɗauki abinka. Ni dama ya dame ni da tsotso sai ramewa nake yi." Cikin mamaki yake dubanta, bai zaci zai ji haka daga bakinta ba. Dan ya san a da ba ta da tashin hankali irin ya ce zai raba ta da ɗanta. To gashi yau ta furta da bakinta. Shikenan ba abin da zai dinga tsoratar da ita da shi kenan. "Da bakinki kike cewa na zo na ɗauki ɗana ko? Yayi kyau, dama hakan nake so. Zan ɗauke shi zuwa kafin na bar garin nan." Ya miƙe ya fice. Tuni ta ji hankalinta ya tashi. Kada fa ya ɗauke shin da gaske. Tana jin ya fita ta fito ɗakin Hajiya. Yanayin da ta ganta ta ce, "Ke lafiya? Kin shigo min a firgice?" "Hajiya, wai Ahmad ne zai ɗauke Sultan." Ta ɗaure fuska. "Ya zo ya ɗauke shi mana tunda ba shi da hankali. Ai duk tsiya dai ya bari ki yaye shi ko?" Ta ji daɗin maganar Hajiya. Yau shine karo na farko da ta goyi bayanta akan Ahmad. "Ki je ki kwantar da hankalinki, ba wanda ya isa ya raba ki da ɗanki. Idan sansa suke yi su bari ki yaye shi, sai su zo su karɓi abinsu." Maganar Hajiya ta yi mata daɗi, ko ba komai ta samu abin da za ta dinga burga. Dama duk tsoron ta ce zai raba ta da ɗanta, kaga yanzu tsoro ya ƙare kenan. Ta je ɗakinta ta yi kwanciyarta. A gidan ya bar Momi yana tafe yana tunanin hirarsa da Aisha. Sannan Ramata ta bashi mamaki. Da rashin ƙibar Aisha ba ta da ƙashin wuya, amma yau da ya ganta har da ƙashin wuya. Ya ɗan so ya ji tausayinta amma dai ya dake. Washe gari ana igoba zai tafi, ya dawo don ya salama da Sultan, sannan ya tafi da Momi. Tare da Ummul Kai da suka zo, tana ɗaki tare da Hajiya, inda Ahmad yake zaune a falo. Bai ga Sultan ba balle Momi. Yana zaune shiru Hajiya ta fito. Ta dubi plate ɗin da ke gefensa. "Ahmad, ka ci abinci mana."
Na ƙoshi Hajiya, ta ɗan ɗaure fuska. Haba Ahmad, sai ka ce wani baƙo? Kai koyaushe ka zo gidan nan sai an yi fama da kai akan abinci? Ka yi haƙuri, Aisha ta fita da yaran naka, amma na yi mata waya yanzu, na ce mata ta dawo, ka zo tafiya da Mumi. Yana murmushi ya ce, har Sultan ɗin ma. Ta ce, a'a Ahmad, a bari a yaye shi dai, kwana nawa ne ya rage? Idan aka yaye shi da kaina zan kai maka shi gurin antinka, ba sai ma ka zo ɗaukarsa ba. Yanayin yadda ya ga ta yi magana ya san da biyu take maganar, sai yi shiru, ta koma ɗaki suka ci gaba da hira da Ummul Khairi. Momi ce ta fara shigowa, sai Aisha tana ɗauke da Sultan. Yana ganin daɗin sa ya so durowa daga hannunta, har ya yi ƙasa, ita da shi suka yi saurin taro shi, saura kaɗan ya kai ƙasa. Sai ya rufe ta da faɗa akan me ba za ta riƙe shi da kyau ba. Da ya faɗi kuma fa, ta dube shi, ranta ya gama ɓaci. Yana kallo yaron ne yake ta zullowa, yana ƙoƙarin zuwa gurinsa, har ya nemi faɗowa, kuma yana kallo yadda ita ma ta kai hannu gurin taro shi, duk dan kada ya kai ƙasa. Amma dan rashin adalci zai rufe ta da faɗa. Ido ta zuba masa da suka ciko da ƙwalla, ta kasa magana, ƙarshe ta juya ɗakinta. Ya dawo kan kujera ya zauna, sai kuma ya ji ba daɗi. Shi kansa ya san bai kyauta ba. Wai me yasa yake mata haka ne? Me yasa abu kaɗan zai rufe ta da faɗa? Ya san idan da ne bakinta ba zai taɓa mutuwa ba, amma yanzu sai dai ta kalle shi ko ta yi kuka. Ya mai da hankalinsa kan yaron yana faɗin, kada ka ƙara yunƙurin sakowa irin na yau, kar ka faɗo ka ji ciwo. Ka ji ni ko? Ya faɗa kamar yana fahimtar me yake nufi. Shi kansa yaron kallonsa kawai yake yi ba tare da ya fahimci abin da yake faɗa ba. Ya ji da shi ya tashi ya nufi ɗakin Aisha. Ta tuɓe tana shirin shiga wanka ya shigo. Hijabin da ke kan sallaya ta ɗauka da sauri ta saka. Zan tafi, ko akwai abin da Sultan yake buƙata? A ranta ta ce, ka fasa ɗaukarsa kenan. A fili kuma sai ta ce, da ka tambaye shi ai, tunda na ji kana masa magana yanzu. Idanunsa a kanta. Wai me yasa idan ya mata magana take maida masa? Ya ɗaure fuska. Ba na sa raini Aisha. Tambaye ki nake yi kina min wani zance daban. Da can Sultan ɗin nake tambaya in yana son wani abu? Ta yi shiru, ta ƙaraso bakin gado ta zauna. Ki san abin da zaki ringa gaya min. Da can ma ban ɗauki rainin ki ba balle kuma yanzu. Idanunta ya ciko da ƙwalla. Aisha sarkin laifi. Yanzu daga wannan magana har zai ce ta raina shi. Ta sa hannu ta goge hawayen da take ta ƙoƙarin kada su zubo. A sanye ta ce, to ka yi haƙuri. Idanunsa a kanta. Aisha ta fara bashi tausayi. Wai me yasa daga magana kankani sai kuka? Ni fa har mamaki nake da zuwa yanzu hawayenki ba su ƙare ba. Ta yi masa shiru, ya zaro kuɗi ya miƙa mata. Neman magana ne. In zai bata kuɗin idan har a ɗaki ne, ajiye mata yake yi. Amma yau sai ya miƙa mata. Yi ta kamar bata gan shi ba. Ko ke raina ne? Ta dube shi, sannan ta dubi kuɗin. Ta miƙa hannu ya miƙa mata, idanunsa a kanta. Ta karɓa tana faɗin nagode, Allah ya ƙara buɗe. Haransa ya ji daɗin addu'arta, amma sai cewa yi, ni ba ke na bawo ba. Ta yi masa shiru don ta lura yau neman magana yake yi. Gaba ɗaya Aisha ta sake, bai taɓa tunanin za ta yi saurin sauyawa haka ba. Wani lokacin har cewa yake anya kuwa ita ce? Dan daga halinta da ɗabi'unta komai ya sauya. Duniya kenan, mai sauya mutum cikin ƙanƙanin lokaci. Dama ana cewa idan baka da hankali to duniya za ta koya maka. Aisha kam duniya ta koya mata darasi. Sai da ya juya sannan ta bi shi da kallo, tana jin soyayyarsa a ranta. Ta yi saki har yanzu Ahmad ya zama na wasu matan, tsakaninta da shi sai dai kallo daga nesa. Washe gari Ahmad ya bar Katsina zuwa Abuja, inda aka ci gaba da shirye-shiryen biki. An gama tsara komai, dan dina sai da suka lissafa guda huɗu. Ahmad ya ce shi baya zuwa dina. A da ta yi tunanin wasa yake yi, amma ya dage. Tuni ta fara kuka, dan ta gama gayyatar mutane. Ganin da gaske yake yi ta je ta sanar da dadinta. Shi ya kira shi ya ce dan Allah ka je mata ko guda ɗaya ne. Ba yadda ya iya, ya amsa zai je. Tunda Ahmad yake bai taɓa ganin dina da ta haɗu irin wannan ba. Shi dama baya zuwa dina, amma yana ganin kala-kala a waya, bai taɓa ganin irin wannan ba. Sun yi shiga mai kyau shi da amaryarsa, kayansu iri ɗaya, idanunsa a kanta. Bata taɓa yi masa kyau irin na yau ba, kamar wanda aka asarce. Duk abin da aka ce masa yayi sai da yi a gurin dinan nan. Wai shine da riƙe hannun Yasmin suna rawa, masu kamara suna ɗaukar su. Washe gari su Baba Karama suka tafi ɗaurin aure shi da Alhaji Ya'u. Har Alhaji Adamu ma sai da ya je. Ranar amarya ta tare, sannan da yammacin rana suka dawo. Tana kwance tunanin Ahmad take yi, dan ta ji cewa an ɗaura aurensa jiya kuma amarya ta tare. Ahmad da mata uku kuma ba ita a cikinsu. Yanzu idan ya cike shi kenan dole ta nemi miji ta yi aure. Ta ji hawaye na bin kuncinta, da sauri ta goge. Dan so take yi ta daina kuka akan Ahmad, tunda shi da take yi a kansa bai ma san tana yi ba. Ta buɗe data ta fara chatting da mutane duk don ta rage wa kanta damuwa. Tana zuwa ɓangaren status, ta ga Ahmad ya ɗora hotuna da bidiyo. A da bata so buɗewa ba, sai ta ce bari dai ta ga me aka saka, sannan ta buɗe. Hotonsa ne shi kaɗai ta fara gani, ya sha farar shadda, da gani a gurin ɗaurin aure ne. Ya mata kyau sosai.
Bata san sanda ta fara murmushi ba. Ta tafi hoto na biyu, shi da amaryan ne, ta ji gabanta ya faɗi, ta tashi zaune. Bata daddara ba ta ci gaba da kallo. Hotunansa ne shi da amaryar. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta kai gurin dinar da suka yi. Sun yi kyau sosai, kayansu iri ɗaya, ya riƙe hannunta suna rawa. Tuni ta jefar da wayar ƙasa tare da fashewa da kuka. Tabbas Ahmad ya gama yayinta, dan ta san wannan ta fi ta komai. Duk da a hoto ta ganta, tana ganin ba za ta iya haɗa kanta da ita ba, ta fi ƙarfinta ta ko'ina.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.